Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala barakatu. Update, update, update. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wani update inda za ku ji wani ƙalubale da ƙasar mamaya take ƙara fuskanta na primary election da aka yi ga wanda zai yi contesting na wani babban mukami a ƙasar Amurka, inda hakan ke nuna cewar wannan mutumi mai suna Thomas shi ke jagorantar wannan ƙuri'u. Ba wannan bane ba labarin. Inda labarin yake shine, da kuma irin ƙalubalen shine, shi wannan mutumi dama mai suna Thomas ya jima yana jin ciwon yadda ƙasar Amurka take taimaka ma ƙasar Isra'ila, duba da cewar akwai wani ɗan a sahe shi kenan, akwai abin da ƙasar Isra'ila take amfani da shi wajen cimma buƙatunta na kai da kai. Hakan ya sa ta manne da jikin Amurka domin cimma wannan buƙatun nata. Kamar yadda aka ɗauki tsawon lokaci suna jima suna takun saƙa, kun fa san cewar har kuɗaɗe kimanin dala miliyan 30 ƙasar Isra'ila ta saka don ganin cewar an bi hanyar da za a yi a shatile wannan mutumi kar ya samu ya tsaya wannan ba ya ci wannan election ɗin. Amma kuma wannan kuɗaɗen da suka bada duk ya tashi a banza, shi ya ci wannan election ɗin. Akwai wani labari na musamman a kunshe da wannan update ɗin, ku dai biyo mu ciki don jin yadda ta kasance. Sai kuma update na gaba, inda za ku ji cewar wata ziyara da shugaban ƙasar Rasha ya kai ma shugaban ƙasar China. Wato ya kai wannan ziyara ga shugaban ƙasar China duba da cewar akwai wani ƙawance mai tsawo wanda aka ce ya kai tsawon shekara 20 tsakanin ƙasar China da kuma ƙasar Rasha. Wannan labarin, ko in ce wannan tarihin da ake magana na tsawon shekaru aru-aru, ya biyo bayan cece kuce da ake yi na cewar ai saboda Donald Trump ya kai ziyarar ne shi ma kuma ya je kai wannan ziyara, ko kuma da niyyan warware abin da Donald Trump ya kulla a ƙasar ta Beijing kenan, China. To amma wannan ba shi bane ba, duk da dai wata majiyar ta ruwaito cewar akwai wannan. Kai yan uwa dai ku biyo mu cikin update din domin jin labarin, don saboda akwai wani ɓoyayyen labari da ya fito wanda yake nuna cewar Rasha ta ƙara goyon bayan Iran a ƙasar Beijing ɗin kenan, na cewar a ba ta dama ta mallaki wannan makami na nukiliya da kuma wasu manya-manyan makaman yaƙi. Allah ya sa haka. A biyo mu cikin wannan update ɗin domin jin yadda ta kasance.
Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya kai ziyara birnin Beijing da ke ƙasar China domin ganawa da shugaba Xi Jinping. Kuma wannan ziyara ta faru ne kwanaki kaɗan biyo bayan ziyarar Donald Trump da ya kai birnin Beijing domin ganawa da shugaba Xi Jinping akan lamari na kasuwanci da kuma yaƙin da yake gudana tsakaninsu da Iran. Sai dai an tattauna a ɓangaren kasuwanci ba a yi nasara ba, ɓangaren Iran ma shi ma ba a yi nasara ba, an kwashi kunya an koma. To shi ma shugaba Vladimir Putin ya kai tasa ziyara ta musamman a birnin Beijing domin ganawa da shugaba Xi Jinping akan lamurra na dabarbaru da tattalin arziki da kuma yanayi na siyasar duniya, yadda abubuwa suka rikice suka rincaɓe wa sauran wasu ƙasashe amma ba wasu ba, amma sun zo su tattauna domin mafitarsu. Sannan ziyara zuwa ƙasar China ga shugaba Vladimir Putin ba sabuwa ba ce gare shi, domin wannan ita ce ziyara karo na 25 a tarihin mulkinsa da ya kai. Sannan kuma suna da tsohon signing na contract na tsaro mai tsawon shekaru, wanda akalla idan za ka kwatanta, zan ce muku shekaru na, ku je ku yi searching, duk shekarar ta baku to shine shekaru na. To tun daga lokacin da an ka ni suke da signing na tsaro tsakanin su har zuwa yanzu. To kun ga ba ƙananan abokai bane. Sannan kuma lokacin da aka yi wannan signing din, shi Vladimir Putin shine ya wannan signing din. To kun ga China ba baƙuwarsa bace, duk da yake wasu suna ganin cewa wai don Donald Trump ya kai ziyara ne shi yasa shugaba Vladimir Putin shi ma zai kai ziyara. Wannan ba haka bane, wanda idan ba ku manta ba, ko last year ya je China sun tattauna, ko da a ce ba su je China ba, ko da yaushe suna waya suna tattauna akan abubuwa da dama. So zuwan shugaba Vladimir Putin sai dai ya ƙara danƙon alaƙa tattaunawa akan abubuwa, duba da wasu abubuwa sun faru a cikin wannan shekara. To akwai buƙata a tattauna face to face domin ganin yadda za a ɓullo wasu abubuwan da yadda za a walwale wasu abubuwan. So ziyarar dai ta tabbata, ya kai ziyara birnin Beijing, yanzu ma haka yana birnin Beijing da ke ƙasar China, kuma sun gana da shugaba Xi Jinping. Amma duk abin da ya wakana a yayin wannan tattaunawa, daga baya idan ya fito, insha Allahu Za mu sanar da ku, amma ku je ku yi searching lokacin da China ta yi signing contract na tsaro da Rasha, su ne shekarun haihuwata.
Na san da ku kusan waye wannan bake, wannan Thomas Massie. Thomas Massie wani ɗan majalisa ne, congressman ne a Amurka, dan Kentucky ne. Abin da ke wakana da shi, har yanzu ba a taɓa yin wani zaɓe ba, kai primary election zan ci, primary election wanda jam'iyya ce take tantance. To amma su kusan Amurka, wayanda suke da rijista na vote na party su ne suke da haƙƙin su je su zaɓi candidate ɗinsu na 'yan jam'iyyar da suke so kafin a zo shi kansa main election ɗin. To abin da ke wakana, shi Thomas Massie yana daga cikin waɗanda ba sa so a dinga taimakawa ƙasar 'yan mamaya kwata-kwata a yanayin tsarin sama da shekara 14 irin wannan tsarin ne shi. To kasancewar yanzu ƙarfin ita wannan jam'iyyar ta Republican ba ta samun support yadda ya kamata, kuma a ce su yadda ideology ɗinsu ga baki ɗaya ke kurin su sun zo su bauta ƙasar 'yan mamaya ne. Kun gane, yawanci duk wani bill da ya za a taimaka ƙasar 'yan mamaya, majority wanda suke sign, suke approving din wayannan 'yan jam'iyyar Republican ne. To shi dan Republican ne, kun gane, amma yawanci ideology ɗinsa yana against ɗinsu ne akan ƙasar 'yan mamaya, baya so a dinga taimaka musu. Sai a wannan primary election, wannan primary election ne ba wanda za a zaɓi candidate bai tsaya a jam'iyya ba, aka yi shi a yau 19 ga wata a nan ƙasar Amurka. Ƙasar 'yan mamaya sun ware sama da dala miliyan 32 wai duk dan akan su ci nasara akan mutumin nan ba. Dala miliyan 30 wannan, ko a shugaban ƙasa ne, a kamfen na shugaban ƙasa kashe dala miliyan 30 a Amurka, wallahi kana da chances mai kyau. Ballantana wani ɗan majalisa, wai ba sanata ba, ɗan majalisa ba. Saboda me? Saboda abin yana nuna mutanen da tabbas cewa fa support din su yayi declining ba, babu inda za su je. Shi sun kasance su 'yan Republican, su sun fi so su kasance kurin suna da aƙida guda ɗaya, kurin tsarin mu za ku dinga bi. Amma irin kuɗaɗen da billionaires masu taimaka ƙasar 'yan mamaya da biliyoniyan Amurka suka sa a against ɗin shi dan a ci ƙasa, a ci a naka shi da ƙasa a wannan primary election ɗin, sai kun riƙe baki. Ko a sanata ba a kashe wannan kuɗin, a iyakar presidential campaign ne kaɗai za ka iya kashe kuɗi fiye da haka, wai ballanta na congressman. A abin ne akwai abin tsoro. Wani yana nuna ku cewa tabbas ƙarfin mutanen nan sai declining yake. Amma a ƙarshe, saboda irin kuɗin da suka yi pouring da irin advertisement da shi abokin hamayyarsa ya samu da taimakon kuɗaɗe da ya samu gabaki ɗaya fatin daga kan shugaban ƙasa ba da makarrabansa ba, duk suna against ɗin wannan mutumin ba, suna taimakawa opponent ɗin shi wanda su shi wakilin ƙasar 'yan mamaya ne. Yanzu a ƙarshe dai shi aka tsaya, shi zai tsaya takara. Shi wannan tenuwarsa gabaki ɗaya wacce ta kusan shekara 14 yanzu ta zo ƙarshe, amma ya bar tarihi mai kyau, kun ya bar legacy mai kyau, saboda bai taɓa supporting ɗin ƙasar 'yan mamaya ba a duk wani deal da ake zuwa da shi ko wani kuduri da ake zuwa da shi ta majalisa, bai taɓa nuna musu support ba. Shi za su ke jin haushin shi, amma ƙarshe dai ya faɗi, amma tabbas ya bar legacy mai kyau. Thomas Massie sunansa, na daga cikin candidate wayanda suka nuna aƙida ta America First, wanda su 'yan Amurka suke so a dinga taimakawa, wai ƙasashen 'yan mamaya ba, tunda irin halin da yanzu suke ciki. Yanzu ga yaƙi na Iran da yake neman aku, wato dole dole ƙungiyar Republican suna neman support sosai tsakanin su na 'yan majalisun su, tunda su suke da majority. Amma a ce wai wanda daga cikin su yana bijire musu, tabbas za su dinga samun matsala wajen bin kudurin su. Shine matsalar. Yanzu sun ware dala biliyan 32 ta suka kashe akan wannan mutum, wai akan wai zaɓen dan majalisa. Tabbi.
To ai an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa. Donald Trump ya yi yunkuri ko kuma ya yi barazanar kai hari a ƙasar Iran ya fi so sasurin masaki. Wannan ai ba sabon abu bane. Jama'a, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ya janye daga kaiwa Iran mugayen hare-hare sakamakon sa baki da ƙasashen Gulf suke ko Gulf, wannan ƙasashen Laraba suka yi. Wallahi ƙarshen Amurka ya fi jama'a. Wallahi magana da muke faɗa cewar China ita za ta amfani wannan faɗa, magana ta tabbata. Jama'a, shugaban ƙasar Rasha Putin ya tafi ziyara China bayan dawowar Trump. Jama'a, ƙasar Iran fa yanzu ta riga ta zama kadangaren bakin tulu, a karta a kar tulu, a barta kuma ta bata ruwa. A halin da ake ciki, Amurka ba za ta iya ci gaba da yaƙar Iran ba. Ita kuma Iran a halin da ake ciki, matakan da take ɗauka sai ta raba Amurka da kowace irin samfurin kima da take da shi. Dama an faɗa yi, wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Babu yadda ba a yi ba, ba abin da ba a gaya wa Donald Trump cewar ya haƙura da kai wannan ba, ya zo ya biye wa Isra'ila, ya biye wa Benjamin Netanyahu, wai su za su kare Iran. To gashi nan yanzu ba su kare Iran ba, Iran ta karya su. Yanzu gashi neman mafaka suke yi, sun rasa ina za su makale. Kuma na yi imani da Putin da shugaban ƙasar Rasha, babu yadda za a su kwarewa Iran baya a wannan harkar yaƙi, saboda su ne da riba, ko ba dan Allah ba. Duk da kafirai ne, amma ba za su kwarewa Iran baya ba saboda su suke amfanar abin. Ita kuma Iran tana amfani da su wajen kare Amurka.
Ina fatan jama'a sun gane. Don haka wannan al'amari na Donald Trump, dama mu mun saba jin yin wannan, kuma mu dama in ya faɗi magana ba mu ɗaukar ta a matsayin maganar da ta zama ta wannan magana ce ta kawai shiftin gizo, magana ce ta ƙanzon kurege, magana ce ta zancen banza, tun da mutumin banza ne shi ma Donald Trump. Allah ya kyauta.
A halin yanzu ba map din China ne ke trending a social media, biyo bayan ganin map din China din yadda ya kasance babu wata ƙasa a jikinta guda ɗaya, wadda kuma take ikirarin cewa wannan ƙasar akwai ta. Shin wace ƙasa ce a map din China babu ita a jiki? Wato ƙasar Isra'ila, domin Palestine su suka rubuta. Idan muka koma ta nan ɓangaren ku, za mu ji labarin cewa fa ƙungiyar BRICS ta ce fa kwanan nan za ta zo ta bayyana sabon currency nata, ma'ana sabon kuɗi nata na kanta na wannan ƙungiya. Kuma wannan kuɗin sun ce shine zai canji dala, wato darajar dala da take a duniya a halin yanzu. To kuɗin nan na BRICS ya zo ya karya wannan darajar dalar nan, za a koma amfani da kuɗin BRICS. Idan muka koma ta ɓangaren harkar ƙwallon ƙafa kwa, za mu ce 'yan Barcelona, me ke faruwa? Lewandowski zai bar Barcelona a ƙarshen kakar wasan bana, wanda wannan al'amari ya bar baya da kura, ana ta cece kuce. Idan muka koma ta ɓangaren Chelsea kuwa, za mu ji labarin cewa fa ta naɗa Xabi Alonso a matsayin sabon kocinta. Duka ne kusan haka ya faru ne fa bayan da Man City ta lashe kofin FA bayan doke Chelsea da ta yi. Idan muka koma ko ɓangaren ƙasar India, Tamil Nadu, za mu ji labarin cewa fa sabon CM ɗinsu mai suna Vijay Thalapathy fa ya gargaɗi, ko kuma ko ya bugi masu daga farashin man fetur a yankin, da inda ya ce fa lallai ilalla sai an dawo da shi yadda talaka zai iya amfani da shi, ma'ana yadda talaka zai iya siya duk lita guda, wanda kamar ana sai da lita guda aƙalla rufi 106 ne, so yana so a da ragewa ya dawo ƙasa ƙasa. Maza ku buga mana nawa ne rufi 106 zuwa naira. To amma fa wani abu da ba ku sani ba fa, farashin shi man nan fa rufi 106 an ce gabaki ɗaya Indiya ne, ba wai iya ɓangaren Tamil ba ne, amma shi ya ce adatan sai an dawo yadda talaka zai iya amfana ko kuma zai iya siya. Idan muka dawo cikin gida Najeriya ku, za mu ji labarin cewa wani bawan Allah nan da ake ce masa Abin Al'ajabi ya janye takarar da yake so yayi, biyo bayan a baya ya ce fa shekarunsa 30, wanda kuma bincike ya bincike fa aka zo aka gano cewar fa a'a, kamar shekarunsa 16, ma'ana ya faɗa abin da yake ba daidai ba. Wannan dalilin yasa ya ce kawai ya mika musu takarda ya aje, wanda a shafin sa ya fito ya rubuta cewa yana neman cewa kamar zai aje wannan takara da zai a gabaki ɗaya, inda daga bisani ko mutane da dama suka riƙa slamming ɗinsa da cewar ba ta yaya zai fito ma ya ce ma yana neman takara bayan shekararsa 15 ko kuma 16. To a halin yanzu dai ma kan wanda ya ƙara maganar cewa wannan bawan Allah ya fito neman takara, domin bai jima da gama. Idan muka koma ta ɓangaren ƙasar Iran ko, za mu ji labarin cewa fa kamar an ci Abbas Araghchi ya fito ya faɗi maganar cewa fa idan har Amurka tana so ta ƙara gwada ƙarfinta akan ƙasar Iran ko babu da take, ma'ana mukulli na hannun su, sun gara masu buɗe, sun gara masu rufe, domin ai sun gwada su a baya. Saboda haka yanzu karo na biyu su ne suka yi da daman da za su yanke hukuncin su sake gwada su ko kuma kar su sake gwada su. Ma'ana dai suna nufin cewa fa Amurka ta san kowa ce Iran a halin yanzu. A ƙarshe kuma, duk mai neman labarin ƙasar Iran da kuma rahotannin da suka shafi zamantakewa ta rayuwa, to ya je wannan shafin na Zara, gashi nan ta sa "Nigerian wife in Iran". Ita mazauniyar Iran ce a halin yanzu, kuma tana aure a can, amma tana kawo rahotanni da suka shafi ƙasar Iran. Saboda haka kai tsaye ga shafin ta nan, na muku tagging ɗinsa, za ku iya zuwa ku ci gaba da kallon abubuwa suka shafi ƙasar Iran ɗin. Me za ku je tattare da dukkanin al'amuran da suke faruwa a duniya?
Iran ta sanar da cewa a shirye take domin murƙushe duk wani abokin gaba. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta fidda sanarwa ta musamman da gargaɗi zuwa Amerika. Kafin ku ji sanarwa da gargaɗin, ina so duk wanda ya ga wannan bidiyo ya yi min sharing, ya yi liking, ku ajiye ra'ayoyinku a ƙasan comment section. Wannan na da muhimmanci sosai, musamman a wannan lokacin da Facebook suka saka min takunkumai mabambanta dalilin labaran Gabas ta Tsakiya da nake kawo muku. Kowa ya sharing dan Allah, a yi sharing, a yi liking domin a samu a ɗan sauƙaƙa daga wannan takunkumin Facebook. Na gode. Wato yanda labarin yake, wani babban kwamandan soja, babban kwamandan sojojin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ya sanar da cewa sojojin Iran fa sun shirya tsaf, sun shirya tsaf domin kawar da duk wani azzalumi, duk wani abokin gaba. Sun shirya tsaf domin kare ƙasarsu da kare al'ummar ƙasarsu, inda ya ce suna shirye akan laƙume duk wani abokin gaba da ya izgilin kawo hari a Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Inda ya gargaɗi Amerika da kakkausan murya, ya ce yana gargaɗa Amerika kar su yadda su sake yin kuskuren dabarun soja. Kamar yadda jami'in babban kwamandan sojin Iran ya faɗa, kar Amerika ta kuskura ta sake yin kuskuren dabarun soja, ma'ana ta kwaso sojojinta ta ce za ta kawo su Jamhuriyar Musulunci ko kusa da Iran domin kai farmaki Iran, ko kuma ta taso su ta sama domin su kawo hari, ko kuma ta ruwa. Duk hanyar da ta san cewa tana aike da sojojinta, to kar su kuskura su yi amfani da wannan hanyar. Kar Amerika ta kuskura ta yi amfani da ƙarfin soja ta ce za ta sake kawo hari a Iran. Idan ta yi hakan, to tabbas ta yi babban.
Babban kuskuren dabarun yaƙi na soja, domin ko Iran ta shirya domin laƙume da kakkaɓe da kashe duk wani abin da ya tunkaro ta da sunan ƙalubale. Da alamu Iran ta yi watsi da duk wata buƙata ta Amerika, ta ce ko su yi nasara ko kuma su yi shahada. Wannan shine matsayin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Duk wata buƙata da Amerika ke yi ga Iran, Iran bata karɓa ba, ta yi watsi da ita, ta ce ta zaɓi yaƙi. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta zaɓi yaƙi akan a yi sulhu ko kuma ta karɓi wata buƙata daga Amerika. Ta ce har abada ba za ta ƙara yadda da wata buƙata daga Amerika ba. Kawai ta zaɓi yaƙi a fafata, ko ta yi nasara ko ta yi shahada. Wannan shine. Kuma mun san cewa su muminai idan suka ce shahada, to ita ce babban nasara. Shahada ita ce babban nasara. Domin haka jama'a, a dage da addu'a, a dage da addu'a. Yaƙin da aka yi kwanan baya, wallahi somin taɓi ne, kamar wasa ne. Yaƙi yanzu yake, yaƙi yanzu yake. Wato masu kallo na, kun ce na gaya muku, a duk lokacin da Amerika ta ƙara ila, ta ƙara gigi da tsotsayi ya ɗebe ta, ta kai hari ko da ƙarami ne a Iran, wallahi Amerika za ta tabbatar da cewa ita ba kowa ba ce. Za a ƙara nuna wa duniya cewa Amerika ba kowa ba ce face matsoraciyar ƙasa kuma raguwar ƙasa, maciya amana, wadda ba ta da abin yi sai mamaya, sai kwasar dukiyar al'umma ta ƙarƙashin ƙasa, sai kisan gilla. Shi kawai Amerika ta iya. Amma duk wani ƙarfi da duniya ta ba Amerika, yanzu ya bayyana wa duniya cewa wannan ƙarfin ba nata ba ne, wannan ƙarfin ba nata ba ne. Asiri ne ke ta tonuwa. To idan dai har Amerika ta ƙara yin izgili, ila ya ɗebe ta kai hari Iran a wannan karan, wallahi duniya za ta ƙara tabbatar da cewa Amerika ba kowa ba ce. Ku yi min sharing ɗin wannan bidiyon, masu kallo na, ku yi sharing faka-faka. Ba zato ba tsammani, Amerika ta janye harin da ta shirya za ta kai Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Masu kallo na, ku yi min sharing ɗin wannan bidiyon, ku tsaya ku kalli wannan bidiyon. Za ku ji cewa shugaban ƙasar Amerika, wato Donald Trump, ya sanar da cewa ya janye harin da ya shirya sojojin Amerika za su kai Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Inda ya bayyana, ya wallafa wannan labarin a shafinsa da ke Twitter, Facebook da sauransu. Inda yake cewa ya janye harin da ya shirya wa sojojin Amerika domin su kai Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Ya bayyana cewa ya janye wannan harin ne sakamakon magiya da roƙo da neman alfarmar ƙasashen Larabawa. Su ne suka nemi alfarmashi da ya janye wannan harin, kar ya sake kai hari a wannan lokacin a Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Inda Donald Trump ya bayyana cewa sarkin Qatar ne ya nemi da ya dakatar da wannan harin, ya neme shi afuwa, sannan ya yi magiya ya roƙe shi na cewa kar ya kai hari Iran a wannan lokacin. Wannan dalilin ne da yasa na roƙon da sarkin Qatar ya yi masa na dakatar da wannan harin, ya janye wannan gagarumin harin da ya kira gagarumin harin da sojin Amerika suka shirya domin su ƙaddamar a Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Amma masu nazari da hasashe da kuma hango abubuwan da ke faruwa, musamman masana siyasar duniya, sun tabbatar wa duniya cewa wannan wani nau'i ne na tsoro a cikin tsorurrukan da shugaban ƙasar Amerika, wato Donald Trump, yake da shi. Wannan da Amerikan da ƙasashen Larabawan ga baki ɗaya tsoro ne ya kama su, suke ganin idan an ƙaddamar da wani sabon yaƙi yanzu, idan har aka tsokano wani sabon yaƙi yanzu, to magana gaskiya ƙarya ta ƙare. Shi yasa suka yi neman gaggawa na a janye wannan harin. Amma masu kallo na, kuke gani? Ku aje mu ra'ayinku a ƙasa.